اللهم عليك ب PDP. اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة. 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 اللهم من كان فيهم خير نسألك هدايتهم، ومن كان غير
Tsohon ministan sadarwa na Najeriya Isa Ali Pantami ya koma jam'iyyar PDP tare da samun tikitin takarar gwamnan jihar Gombe bayan zaɓen fitar da gwani da aka gudanar a ranar Talata. Shugaban kwamitin gudanar da zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP, Gregory Yalon, shine ya bayyana Pantami a matsayin wanda ya lashe zaɓen, yana mai cewa tsohon ministan shine kaɗai ɗan takarar da ya tsaya takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP. Jaridar Daily Trust ta rawaito sauya shekar Pantami zuwa PDP na zuwa ne bayan rahotanni sun nuna cewa ya janye daga shirin shiga zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC sakamakon abin da ya bayyana a matsayin rashin adalci da kuma rashin samun daidaito a tsarin zaɓen jam'iyyar. Da yake jawabi jim kaɗan bayan ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara, Profesa Pantami ya ce ya shiga takarar ne domin yi wa al'ummar jihar Gombe hidima da kuma samar da shugabanci na gari. Sauya shekar Pantami zuwa PDP da samun tikitin gwamna na daga cikin manyan sauye-sauyen siyasa da ake gani gabanin babban zaɓen shekarar 2027 a Najeriya. Pantamin ya mayi alƙawarin cewa idan aka zaɓe shi a 2027 a matsayin gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, zai yi mulki cikin adalci da kuma gaskiya. Yanzu haka dai Profesa Pantami zai fafata da Jamilu Gwamna, ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar APC a jihar ta Gombe. Tun da farko, Profesa Pantami ya nuna rashin jin daɗin sa kan yadda aka zakulo Jamilu Gwamna a matsayin ɗan takarar maslaha na jam'iyyar APC a jihar ta Gombe. Ya buƙaci a gudanar da zaɓen fitar da gwani, amma daga baya ya janye daga takarar kafin gudanar da zaɓen, inda ya zargi rashin gaskiya da bayyana komai ƙarara a tsarin. Bayan kammala zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC, waɗansu 'yan takarar gwamna guda huɗu na jam'iyyar PDP sun yi gargaɗin cewa ana ƙoƙarin shigar da Pantami cikin takarar gwamnan PDP ta bayan fage. A cikin wata sanarwar bayan taron gaggawa da suka gudanar a ranar Lahadi a Gombe, 'yan takarar da suka hada da Alhaji Abdulkadir Hamma Sale da Honorable Khamisu Ahmad Mai Lantarki da Honorable Usman Aliyu Gari da Mrs. Monica Kalto sun bayyana cewa doka bata yarda mutum ya sauya jam'iyya sannan ya sake shiga irin wannan tsarin zaɓe bayan an kaɗa ƙuri'a kuma an ƙirga sakamakon zaɓen da ya shiga a wata jam'iyya ba. Sun ce suna maraba da dukkanin wani mutum mai kyakkyawan manufa zuwa jam'iyyar PDP, amma suna adawa da dukkanin wani yunkuri na baiwa wanda ya riga da ya shiga zaɓen fidda gwani a wata jam'iyya damar shiga irin wannan takara a jam'iyyar PDP. Sai dai a ranar Talatan nan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP sun sanar da cewa sun zaɓi Pantami a matsayin wanda zai ɗaga tutar jam'iyyar a zaɓen gwamnan jihar ta Gombe. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.